Tashi an yaƙi wannan al'amari ba, muna cikin haɗari ba kaɗan ba. Muna cikin haɗari ba kaɗan ba. Kwanan nan wani babban hafsan soja wanda ya ritaya ya janyo hankali akan ya kamata mu farga da wannan tashin hankali da ake da ɗaukan makami da aka. Hanya ce da ake rusa ƙasashe, haka aka rusa Somalia, haka aka rusa Libya. Daga zarar rundunar sojoji ta gaza, yanzu kamar yadda ake ma rundunar sojojin Najeriya, a ko'ina an ja su da yaƙi, gabas da yamma, kudu da arewa na ƙasar nan. Idan suka gaza, ƙarfinsu ya ƙare, aka ci nasara a kansu, to shi kenan fa al'umma ta riga ta ruguje. Babu zancen shugaban ƙasa, ba zancen gwamna, ba zancen sanata, ba zancen ciyama. Waɗannan waɗanda kake gani irin waɗannan 'yan ta'addan da suke riƙe da makamai, haka za su rinƙa yawo su zamanto su ne jagorori, su ne shugabanni. Kasuwanni dole su rufe, kamfanuka dole su tashi, ƙasa dole ta tarwatse. Haka aka yi a Somalia shekara nawa, shekara wajen nawa Somalia ta kasance a haka. Haka suka yi a Libya. To haka suke so su yi a waɗannan ƙasashe namu na Afirka, musamman ƙasa irin wannan tamu ta Najeriya. To kuma duk irin waɗannan hanyoyi da yanda masu mulki sun ƙi mai da hankali akan mulki, abin da yake gabansu kawai shine yanda za su ci gaba da ɗare kujera. Sun manta da kan cewa za a wayi gari kujerar babu ita, babu dalilinta. Idan ba su tsaya sun riƙe amanan mulki na kan cewa sun hau kujerar, kujerar tana da haƙƙi. Kamar yadda Sayyidina Hassan ya ce ma Sayyidina Ali, walli harraha man tawalla qarra, wanda ya ɗinɗini sanyin ka sanya shi ya ɗauki zafin. Kujerar tana da zafinta, tana da sanyinta. To yanzu su sanyin kawai suke gani, su je su ta ganin alert, su ta ganin alert na fitar hankali. Amma abin da yake na wajibin mulkin, abin da zai tsare al'umma baya gabansu, baya gabansu, ba shine a gabansu ba. Tunaninsu ga baki ɗaya yanda 2027 za ta zo su ci gaba da mulki. Ba sa tunanin abin da zai tsare wannan al'umma daga abin da zai faru ma daga nan zuwa 2027. Sharrace-sharrace. Matsawar ba a tashi an yaƙi wannan al'amari ba, muna cikin haɗari ba kaɗan ba. Muna cikin haɗari ba kaɗan ba. Kwanan nan wani babban hafsan soja wanda ya ritaya ya janyo hankali akan ya kamata mu farga da wannan tashin hankali da ake da ɗaukan makami da aka. Hanya ce da ake rusa ƙasashe, haka aka rusa Somalia, haka aka rusa Libya. Daga zarar rundunar sojoji ta gaza, yanzu kamar yadda ake ma rundunar sojojin Najeriya, a ko'ina an ja su da yaƙi, gabas da yamma, kudu da arewa na ƙasar nan. Idan suka gaza, ƙarfinsu ya ƙare, aka ci nasara a kansu, to shi kenan fa al'umma ta riga ta ruguje. Babu zancen shugaban ƙasa, ba zancen gwamna, ba zancen sanata, ba zancen ciyama. Waɗannan waɗanda kake gani irin waɗannan 'yan ta'addan da suke riƙe da makamai, haka za su rinƙa yawo su zamanto su ne jagorori, su ne shugabanni. Kasuwanni dole su rufe, kamfanuka dole su tashi, ƙasa dole ta tarwatse. Haka aka yi a Somalia shekara nawa, shekara wajen nawa Somalia ta kasance a haka. Haka suka yi a Libya. To haka suke so su yi a waɗannan ƙasashe namu na Afirka, musamman ƙasa irin wannan tamu ta Najeriya. To kuma duk irin waɗannan hanyoyi da yanda masu mulki sun ƙi mai da hankali akan mulki, abin da yake gabansu kawai shine yanda za su ci gaba da ɗare kujera. Sun manta da kan cewa za a wayi gari kujerar babu ita, babu dalilinta. Idan ba su tsaya sun riƙe amanan mulki na kan cewa sun hau kujerar, kujerar tana da haƙƙi. Kamar yadda Sayyidina Hassan ya ce ma Sayyidina Ali, walli harraha man tawalla qarra, Wanda ya ɗinɗini sanyin, ka sanya shi ya ɗauki zafin. Kujerar tana da zafinta, tana da sanyinta, to yanzu su sanyin kawai suke gani. Su je su ta ganin alert, su ta ganin alert na fitar hankali. Amma abin da yake na wajibin mulkin, abin da zai tsare al'umma baya gabansu. Baya gabansu, ba shine a gabansu ba. Tunaninsu ga baki ɗaya yanda 2027 za ta zo su ci gaba da mulki. Ba sa tunanin abin da zai tsare wannan al'umma daga abin da zai faru ma daga nan zuwa 2027. Sharrace-sharrace. Matsawar ba a tashi an yaƙi wannan al'amari ba, muna cikin haɗari ba kaɗan ba. Muna cikin haɗari ba kaɗan ba. Kwanan nan wani babban hafsan soja wanda ya ritaya ya janyo hankali akan ya kamata mu farga da wannan tashin hankali da ake da ɗaukan makami da aka. Hanya ce da ake rusa ƙasashe, haka aka rusa Somalia, haka aka rusa Libya. Daga zarar rundunar sojoji ta gaza, yanzu kamar yadda ake ma rundunar sojojin Najeriya, a ko'ina an ja su da yaƙi, gabas da yamma, kudu da arewa na ƙasar nan. Idan suka gaza, ƙarfinsu ya ƙare, aka ci nasara a kansu, to shi kenan fa, al'umma ta riga ta ruguje. Babu zancen shugaban ƙasa, ba zancen gwamna, ba zancen sanata, ba zancen ciyama. Waɗannan waɗanda kake gani, irin waɗannan 'yan ta'addan da suke riƙe da makamai, haka za su rinƙa yawo su zamanto su ne jagorori, su ne shugabanni. Kasuwanni dole su rufe, kamfanuka dole su tashi, ƙasa dole ta tarwatse. Haka aka yi a Somalia, shekara nawa, shekara wajen nawa Somalia ta kasance a haka. Haka suka yi a Libya. To haka suke so su yi a waɗannan ƙasashe namu na Afirka, musamman ƙasa irin wannan tamu ta Najeriya. To kuma duk irin waɗannan hanyoyi da yanda masu mulki sun ƙi mai da hankali akan mulki, abin da yake gabansu kawai shine yanda za su ci gaba da ɗare kujera. Sun manta da kan cewa za a wayi gari kujerar babu ita, babu dalilinta. Idan ba su tsaya sun riƙe amanan mulkin na kan cewa sun hau kujerar, kujerar tana da haƙƙi. Kamar yadda Sayyidina Hassan ya ce ma Sayyidina Ali, "Walli harraha man tawalla qarraha." Wanda ya ɗinɗini sanyin, ka sanya shi ya ɗauki zafin. Kujerar tana da zafinta, tana da sanyinta, to yanzu su sanyin kawai suke gani. Su je su ta ganin alert, su ta ganin alert na fitar hankali. Amma abin da yake na wajibin mulkin, abin da zai tsare al'umma baya gabansu. Baya gabansu, ba shine a gabansu ba. Tunaninsu ga baki ɗaya yanda 2027 za ta zo su ci gaba da mulki. Ba sa tunanin abin da zai tsare wannan al'umma daga abin da zai faru ma daga nan zuwa 2027. Sharrace-sharrace. Matsawar ba a tashi an yaƙi wannan al'amari ba, muna cikin haɗari ba kaɗan ba. Muna cikin haɗari ba kaɗan ba. Kwanan nan wani babban hafsan soja wanda ya ritaya ya janyo hankali akan ya kamata mu farga da wannan tashin hankali da ake da ɗaukan makami da aka. Hanya ce da ake rusa ƙasashe, haka aka rusa Somalia, haka aka rusa Libya. Daga zarar rundunar sojoji ta gaza, yanzu kamar yadda ake ma rundunar sojojin Najeriya, a ko'ina an ja su da yaƙi, gabas da yamma, kudu da arewa na ƙasar nan. Idan suka gaza, ƙarfinsu ya ƙare, aka ci nasara a kansu, to shi kenan fa, al'umma ta riga ta ruguje. Babu zancen shugaban ƙasa, ba zancen gwamna, ba zancen sanata, ba zancen ciyama. Waɗannan waɗanda kake gani, irin waɗannan 'yan ta'addan da suke riƙe da makamai, haka za su rinƙa yawo su zamanto su ne jagorori, su ne shugabanni. Kasuwanni dole su rufe, kamfanuka dole su tashi, ƙasa dole ta tarwatse. Haka aka yi a Somalia, shekara nawa, shekara wajen nawa Somalia ta kasance a haka.
Haka suka yi a Libya. To haka suke so su yi a waɗannan ƙasashe namu na Afirka, musamman ƙasa irin wannan tamu ta Najeriya. To kuma duk irin waɗannan hanyoyi da yanda masu mulki sun ƙi mai da hankali akan mulki, abin da yake gabansu kawai shine yanda za su ci gaba da ɗare kujera. Sun manta da kan cewa za a wayi gari kujerar babu ita, babu dalilinta. Idan ba su tsaya sun riƙe amanan mulkin na kan cewa sun hau kujerar, kujerar tana da haƙƙi. Kamar yadda Sayyidina Hassan ya ce ma Sayyidina Ali, walli harraha man tawalla qarra, wanda ya ɗinɗini sanyin ka sanya shi ya ɗauki zafin. Kujerar tana da zafinta, tana da sanyinta. To yanzu su sanyin kawai suke gani, su je su ta ganin alert, su ta ganin alert na fitar hankali. Amma abin da yake na wajibin mulkin, abin da zai tsare al'umma, baya gabansu, baya gabansu, ba shine a gabansu ba. Tunaninsu ga baki ɗaya yanda 2027 za ta zo su ci gaba da mulki. Ba sa tunanin abin da zai tsare wannan al'umma daga abin da zai faru ma daga nan zuwa 2027.